Tun da ragowar dan mutuncinka Kwankwaso, ka ja bakinka kai shiru. Amma mutukar a yanzu zaka ce wa Abba Kule, za mu ce maka cas. Ba maganar wani Abba Kwankwasiya, Abbasiya gida gida. Kai ma ka fito da taka, lokaci yayi. Abba, ka tsaya da kafarka, gwamna ne kai, kai za ka tsaya a gaban Allah kamar yadda kake wa mutane bayani. Tun da ka shigo jam'iyyar mu, wanda duk ya taba gwamnatin Kano ko ya taba mai girma gwamna, mu zai gani, mu zai ji. Kuma mun san kukan ƙaba, mun san na ciki. Ka yi taro a gidanka, ka faɗi duk abin da za ka faɗa, amma muna so mu shaida wa Madugu da 'yan Kwankwasiya su sani, haushin bakin kare baya hana kura shiga gari. Komai duk abin da duk Madugu ya yi, gada aka yi. Abba shekararsa 40 a tare, kuma dan ya gaji irin wannan daga fita daga jam'iyya ya koma nan ba daɗi, shi ya yi wa na baya. Ai wannan shi ne abin da ya kamata daidai. Mai ido ɗaya ya leƙa shantu, ba inda aka kare masa. Wannan abin da ya yi so mun taɓa ne gara a buta. Gashi nan yanzu an rako shi ana masa abin da ake. Suna ganin shi a BBC yana wai bai ji daɗi ba, bai ji. To ai an yadda baka ji daɗi ba, zafin da ka ji haka wa'ancan dattawan da wanda suka mutu da wanda suka rage yanzu suka saka maka ido. Yadda ka ji zafin haka suka ji zafin suka sa ma ido.
Amma Kwankwaso ya wanke kansa daga zargin butulci da kuke masa, ya faɗi duk yanda ya rabu da sauran magabata lafiya a siyasance.
Wannan tarihi ne ya samu garori yake basu, amma mu da muka aka yi da mu a gabanmu bai wanku ba. Idan ya wanku sai ya ja bakin sa ya shiru. Kuma duk mutumin da zai gaya wa gwamna, tun da ya da jam'iyyar mu, gwamnan mu ne na jihar Kano, ya ce mai butulu, to za mu gaya masa inda kalmar butulci ta samu asali.
A ina ta samu asali?
Ga datta aka yi daga gurin Kwankwaso, saboda duk Najeriya shine dan siyasar da ya fara fito da butulci a cikin siyasa.
Amma dai kamar yadda mutane suke faɗi, wannan abin da Abba Gida Gida shine yake nuna gaskiyar butulci. Ba taɓa tunanin in kowa zai bar Kwankwaso shi ya tafi ba.
A wajen ku ne ba wani abu ba. Kwankwaso haifarsa yayi, wanda ta haife shi ta haƙura ya tashi har ya aure har yake rayuwa, sai shi dan aka ko harkar biyayya. Alhaji, ka san dai ba a koran mata haihuwa dan ta yi bari ko so nawa Kwankwaso ya yi bari a PDP an kore shi? Sai shi so ɗaya dan Abba ya zo. Kuma mutumin da ba ku da jam'iyya, in ya zauna za a yi uwar watsa haihuwar guzuma, ya kwance uwa kwance. Jam'iyyar nan NNPP mai kayan daɗi da kayan marmari, ka je ka canza mata logo, ka ɗauko littafi, ka ɗauko jahula ka saka, taka ce? Daga aramin riga in je biki sai ka da ka canza mata rini ka ce taka ce? Haka ake yi? An ce da makaho baka waiwaye. Ba zai yiwu ba Alhaji. Abba ya tsaya da kafarsa yanzu, ya tsaya da kan al'umman mutanen Kano da amana, kuma bai ci amanar Kanawa ba. Kamar yadda Buba Galadima yake magana, wai Abba zai gane kuransa, wai ya ci amanar Madugu. Kai Buba Galadima, ka san cin amana ma? Kai da ka ci amanar mutanen Yoben, tun da kake siyasa ka taba zuwa ka kai wa Yoben masinja ko ka taba kai musu wani kansila, ko ka je ka tsaya a zaɓe ka mana, in har kana ganin kai dan siyasa ne? Dan siyasa ne na Abuja, ba wanda ka sani. Kuma mutumin da kake da bakin jini karfa da kyar fa sai da fa kamar jikin Buhari sannan mulki ya samu a jikinsa. Amma da duk inda aka yi da ƙoƙari da inda Buhari, saboda kuna jikinsa, ba zai ci mulki ba. Amma da kabar jikin Buhari ba gashi ba ya yi mulki har ya gama ya tafi rayuwarsa.
Amma mai dawa, abin da Buba yake nufi fa, Kwankwaso ne yake da 'yan dangwale, shi Abba gwamnatin ce kawai a hannunsa.
To ana gaya wa na rigingine ganin wata. Mu da muke a cikin Kano muka san yadda ake zaɓe, wani bako ne zai gaya mana shi yake da 'yan dangwale? Shi a ina Kwankwason ya zama yana da 'yan dangwale?
Kuna kanan ya kada ku da gwamnati a hannunku 2023.
Ai ba ka da muye ba, ba can aka ya samu ƙuri'a 1 miliyan 1 ba. Idan Kwankwasiyar tana nan, dama na gaya muku na ce iyakacinta na Ibawa. A gaya min ƙuri'un, gaya min wata jiha da ya samu ƙuri'a 200.
Kai baka sani ba.
Faɗa min in banda dai Kano da aka rubuta mai aka ce ya samu miliyan 1.
Wato a Kano ai gashi ka faɗa.
To da ya samu miliyan 1 kuma aka haɗa a kotu da gwamnan. Alhaji, kamar mai ciwo da nishi, kaji ko ba yadda za a yi wani wannan tun da ragowar ɗan mutuncinka Kwankwaso, ka ja bakinka kai shiru. Amma mutukar a yanzu za ka ce wa Abba Kule, za mu ce maka cas. Ba maganar wani Abba Kwankwasiya, Abbasiya gida gida. Kai ma ka fito da taka, lokaci yayi. Abba, ka tsaya da kafarka, gwamna ne kai, kai za ka tsaya a gaban Allah kamar yadda kake wa mutane bayani. Tun da ka shigo jam'iyyar mu, wanda duk ya taba gwamnatin Kano ko ya taba mai girma gwamna, mu zai gani, mu zai ji. Kuma mun san kukan ƙaba, mun san na ciki.
A wannan karan ba ku faɗa daidai ba, gashi kuna ji kuna gani kun bar inda aka yi muku halacci kun biyo gwamnati.
Ai ba to can wani halaccin akai? Shi ba mutumin nan tun da ake siyasa a Aluja yake, shi bai taba aje nasa ba. Duk sanda za a yi ku za a tara a ce ku kawo kuɗi, in an kawo za a yi aikin jam'iyya. Shi ba fa abin da za yanzu daidai da alherin nan da Abba yayi na raba babura, kaga dai wata matan ma bata iya babur ba, dai a goya ta, amma ya bata babur saboda za ta saida za ta yi jari, wata za ta saida za ta taimaka wa iyaye, wasu za su biya makaranta. Tun Abba bai yi bakin ciki ba. Shi da aka zo yan majalisu bisa zargi da aka yi na baya, kowa sai da ya kai masa bajaj guda biyar biyar, da ya tashi rabawa ƙwaya bibi ya bayar, kowace lokal gama ya ɗauko mutum biyar. Ina ragowar? Kamfani zai yi ya saida ko haka ake an ce da makaho baka waiwaye. Alhaji.
Mu fa mun san kar da kar muke, inda ta san kalwa, kalwa ta san inna. Saboda haka abin da ya rage wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma na son gaya wa'anda suke da ragowa, ba mu ce maka bayi da kima ba, muna ganin kimarsa, amma fa ya yi ta iyalinta, dan ba wani wanda yake a cikin jam'iyyar APC a wannan gwamnatin da zai hana Kwankwaso ya adawa ya hana mu maida mai. Yadda shi ma muka dinga kare shi a 2011 da ya yi, muka dinga kare gwamnatinsa da shi, haka yanzu shi ma wani zamani ya zo, shi ma gwamna zai yi, za a masa, za mu kare shi. Saboda haka makaho baya shakka bata mudubi.
Wai ka ce butulci gada kuka yi?
Gada ya yi.
Daga fage ka fito, mun ji yadda ya suka rabu lafiya. Musa Gwadabe.
Ba a rabu lafiya ba, a labari ne ya faɗa. Ka dinga rubuta takarda da aka sauke shi, ko mu gaya ma ministan da ka je ka tura, ai shi ya tallaka cewa a zaɓe ka. Duk inda aka je sai a ce ba ka da hali na gari, ba za a sai ce a dube shi. Kuma ya talla Obasanjo, Obasanjo ya zama shugaban ƙasa, kai ka zama gwamna, amma ka dinga ɗaukar takarda kana rubutawa, wai mai dale na kyashin mai tubali. Kana kujerar gwamna amma kana bakin ciki da kujerar minista.
Kada siyasa ta koma da sharri, wannan bawan Allah ya wanke kansa.
To ai ba wanke, in wanke kansa zai ai kotu za shi.
Ina hujja ka Kwankwaso ne ya rubutu a sauke Baba Musa?
To yanzu da na faɗi wannan magana, ai ba a tukunya na faɗe ta ba, saka za a yi. Kuma Obasanjo yana raye, ka tafi Ota ka buga man waya, ba shi ya ringa nunawa ba? Ko kuma 'ya'yan Musa Gwadaban ba sa nan? Ko haka aka yi Sanata Musu Musa ba shi ya kashi ba? Ya aka rabu? Ya suka rabu da Ambasada Aminu Wali? Har hula aka cire mai a gidansa, gidan Dabo. Aminu Wali shekara kusan 90, kuma wani irin magana ce bai gaya Aminu Wali a Kaduna ba a zaɓen zonal chairman? Kuma kai sai yanzu abin ya zo kanka maroki da faɗa aurensa za ka ce a daina faɗa? Babu wanda ya isa. Idan kuka gaya mana, kuka ce mana kule, za mu ce muku cas. Kuma muna so mu gaya muku, ka yi taro a gidanka ka faɗi duk abin da za ka faɗa, amma muna so mu shaida wa madugu da 'yan Kwankwasiya su sani, haushin bakin kare baya hana kura shiga gari, komai duhunsa.